يا أمي أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من دمعي سرورا في محياك.
ببرك يا منى عمري إله الكون أوصاني، رضاؤك سر توفيقي وحبك ومض إيماني.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwana masu kallon mu da sauraron mu cikin wannan tasha mai albarka, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kasancewan mu cikin sake wannan shiri mai albarka a wannan tasha namu mai albarka domin ci gaba da abubuwan da muke fara karantowa. Idan ba mu manta ba, muna kan maganganunmu ne na ma a kan cewa sirrukan da mace ya kamata su zama sirri a kunnenki, domin kiyaye wa'annan abubuwa su ne maslaha da kuma zaman lafiya a tare da rayuwar al'ummanki gaba ɗaya. In ba a manta ba, cikin wancan sati da suka gabata mun tsaya ne a daidai wasu darussa matuƙa masu amfani da muka jawo hankalin 'yan uwa mata da cewa yadda ya kamata mace ta kasance a rayuwarta kuma a cikin gidan mijinta. Kasantuwan shi dai aure, kamar yadda muke tunasarwa kullum, ibada ne. Kar ki damu da cewa kullum naki ake faɗi, la'alla ba a faɗan namiji. To mu abin da muke da buƙata shine mu gudu tare ne mu tsira tare. Kuma kowane guri da yadda ya kamata a ce an faɗi abu a gurin, ba kowace magana ne ake faɗanta a kowane irin wuri ba. ‘Yar uwa, idan kina tare da mu, darasinmu na gaba, ko mu ce nasihar mu ta gaba gare ki, abin da za mu ɗora a yau shine tufafi da ake da buƙata ya zanto kin ɗabi'antu da su ko kin siffantu da su a cikin gida. Malam ya ce tufafin da ya dace ki yi amfani da su ko tufafin da suka dace wayanda za su ba da natija a cikin gida, kar ki yi watsi da su. Menene malam yake nufi a daidai wannan gaba? Yana gaya miki cewa rayuwar ya mace, kamar yadda muka ɗauko tun farko, tana da tsari a rayuwarta. Kasantuwanta tsari shi yasa ta zama masdari ga al'ummarta. Makoma ce na kowane irin halitta da zai komo zuwa gare ta. A matsayinki na uwa, ‘ya'ya su dawo gare ki, mijin ya dawo zuwa gare ki, ‘yan uwa su dawo gare ki saboda tsaruwar rayuwarki. Idan har ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallam zai gaya mana tsarin Sayyidatuna Aisha hata a rayuwar cikin gida da ɗaki. Manzo sallallahu alaihi wasallam yakan ce idan ya fita wani lokutan, Sayyidatuna Aisha takan canza da kanta, ta faɗi hadisin, ta canza tsarin ɗakinta, ma'ana ta mai da wannan abu can, ta dawo da wannan nan, ta siffanta wancan can, domin in ya dawo sai ya ga gurin ya sake mishi wani banƙaye. To haka kuma har a suturan da zaki sa nan, malam yana nufin wani irin sutura ya dace ki riga ɗauki hankalin mai gidanki da shi. Yar uwa, suturun da suka dace, muna da sutura har kala biyu ga ya mace. Akwai kayan da suka dace ki amfani da su yayin da fita uzuri ya kama ki, ta'aziyya ne ko.
Ko kuma tahani'a ne ko ziyara kawai. Kenan duk sanda ya mace za ta fita, ba fitanta ne aka hana ta ba, tunda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa qarna fi buyutikunna, sai ya ce wala tabarrujuna tabarrujal jahiliyatul ula. Kenan ba fitan aka hana mu ba, sai dai an ce in za mu fita to mu san wace irin fita ya dace mu yi. Kada mu fita irin jahiliyan farko. Kenan wayanda suke bayyana suturunsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun. Irin wayannan fitan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matan da suke irin wannan ba za su sheƙi ƙanshin aljanna ba, duk da cewa ana samun ƙanshin aljanna daga tafiyan kaza da kaza. Kenan in kin fahimci darasi na a yau, za mu gane cewa suturun da suka dace mu amfani da su a cikin gida su ne wayanda ya kamata ko ina ke ga dama ki bayyana, in dai daga ke sai mijinki ne a cikin gida, wannan hakkinsa ne kuma ba laifi ba ne, shari'a ba za ta zarge ki ba. Amma idan ya zanto cewa ko da gidan gidanki ne, gidansa ne, amma akwai wayanda suke a janib suke cikin gidan domin zama irin na haya lalura ko zama irin na family, a ce da ɗan wa da ɗan ƙani da waye da baffa da kawu ana cikin gida ɗaya, to wannan ma dai duka lalura ne. Sai mu ce za ki sa suturan da ya dace da ke don mijin ke ji daɗi yayin da kuka keɓanta da shi a ɗaki. Malam da ya ce la tuhmilihi, kar ki yi watsi da shi, kar ki dawo kullum yar uwa ɗaurin ki kamar kin shigo da tallan tafasa ko kin shigo da tallan daddawa, kullum ɗauri kala ɗaya kika iya a cikin gidanki. Ita fa mace yar tanawu'i ce. Idan Allah Tabaraka wa Ta'ala zai kawo tasbihai a cikin sallolinmu, a ce in kai wannan wata rana ka yi wannan, salatin Annabi ba kala ɗaya manzo ya karantar ba, haka ma kuma istighfar ba kala ɗaya ba ne, tasbihai duk ba kala ɗaya ba ne. A gidanki kawai ba za ki juri cin abinci kala ɗaya ba, to in ba ki juri kala ɗaya ba, haka ke ma a tasarrufinki da tanawu'inki da kwalliyanki sai an samu canji. In kayan da ya kamata ki sa ne, muka ce yana da kyau wata rana a ce Buba kika ɗinka, irin ɗinkin yayi da ɗomiya ɗin nan, wata rana mai gida ya zo ya samu shi kika gwangwaje da shi a cikin gida. Wata rana ki ɗinkin wasu irin wasu ɗabi'un, kamar a ce misali ɗinkin Fulani, wata rana a ce ki yi na kaza, wata rana ki sa English wears. Babu wanda ya haramta miki wannan idan dai suturan da ya dace ne, domin abin da ake da buƙata kar ya ɗaga idon shi kuma kar ya kalli wata a waje wacce za a ce ta fi ki a zuciyarsa, domin ya ga abin da ya ji daɗi a gare ta sama da ke da kike cikin gida. Sai mu ce rayuwarki ba ta yi amfani a cikin gidan miji ba. Don me? Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce daga cikin ayoyinsa ne ya halicce mu 'yan uwa mata domin samar da nutsuwa ga masu gidanmu. Kin ɗauka cewa tuƙa masa tuwo a cikin gida shine kawai samar masa da nutsuwa? Ko ko ba ma yaransa abin da za su ci shine kawai natsuwa? Ko ko wanke masa gida kike yi da sharewa? Ko ko masa wanki kike yi da goge takalmi da makamantansu? Duk ki sani wa'annan suna daga cikin min babil ihsan, in kin yi kina ƙara ma kanki kwalliya akan kwalliya. Amma al-maqsud, abin da ake nufi dai, ki samu wancan ɓangaren ki kiyaye, domin kar ki je kina da bashi akan ki kuma ki riƙa kyaututtuka. Shi mai bashi ai baya kyauta. Abin da ya fi masa muhimmanci shine ya biya abin da yake kansa kafin ya je garin wani ba da kyauta, neman son a sani kenan. Yar uwa, na biyu, malam ya sake cewa sai kuma dawwamammiyar tsafta. Ita kullum tsafta da take ci gaba, domin duk abin da muka faɗa tun daga farkon darussanmu har ya zuwa yau, to ba fashion ba ne. Ba yau za ki yi ne gobe ki haƙura ba, in jibi kika yi kika gaji jibi gata ki haƙura ba. Dawwamammiyar tsafta ibada ce, tunda hadisi ya tabbata daga cikin hadisai la ta'addu wa la tusa da suke gwada tsafta shine mabuɗi, tunda Allah Maɗaukakin sarki cikin hadisin Annabi ma kai Allah ma ya ce inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Kenan ba za ki taɓa samun tsarki ba ba tare da ɓangaren tsafta ba. To tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-duhuru shatrul iman, kin ga babu yadda za a yi ki ce kin rabu da tsafta, tsafta yau kina cikin nan gobe ba kya ciki. Yar uwa, wani irin tsafta? Tsafta dai ya ƙunshi kullum muka tashi magana abin da yake cikin gida dama hakkinki ne, abin da yake waje Na namiji ne, amma abin da ya kamata ki amfani da shi a cikin gidanki su ne abin da ya kamata ki gyara daga karan kanki. Wace ce ke? Tsafta, muka ambata miki amfanin toka. Muka ce toka idan a lokacin zafi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya ce idan mace ta yi amfani ta lokaci, alal aƙalli shahariya, mace ko namiji, amma mu mun fi ƙarfafa maganar mu akan 'ya'ya mata, domin mu ne muke da lunguna a jikinmu, ko mu ne muke sanya hijabai da sauransu. Ɗan kaɗan za ki iya bugawa ko kiwari ko makamantan irin wannan. Sai aka ce in toka kika murtsika a lokacin toka, in a lokacin zafi ne, ko shi kika shafa a hammatanki, an jima ya ɗauki lokaci, sai dai ki mummurtsike wannan gashin hammatan ya fita. Yana daidai da menene shaving powder da ake amfani da shi ga wacce Allah ta'ala bai bata halin shaving powder ɗin ba, tunda hannu ba daidai yake ba. In wata Allah ya hore mata haka, to wata kuma tokan zai iya mata amfani. A ɓangaren tsafta muka ce lemun tsami, ki riƙa goge hammatanki a duk lokacin da ya zanto kin yi aski, domin ki riƙa tuna hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce hakki ne wa mace ta kiyaye abu uku na mijinta. Gani, kar ya kalli ƙazanta a ɗakinki, a labulanki, a zanin gadonki, a kicin ɗinki, a tsakar gidanki, duk abin da ya shafi ban ɗakinki duka sai kin yi ƙoƙari. Aikin gidan miji aiki na ibada, kuma da shi ne muke samun tafiya aljanna. To ba yadda za a yi ki ce kin samu aljanna kina mimmiƙe da ƙafa, ga ki ƙazama, kuma baki kula da kanki ba, kuma kina nan kucaka da ke, kuma ki ce an ce Allah ba mu aljanna ki ce amin. To wani irin lissafi kike yi a zuciyarki? In aljanna tana samuwa haka, to da su Ummu na Aisha ba su wahalar da kansu ba. Kenan in har na gaba, kamar yadda Bahaushe ya ce wai ga na gaba ne akan gane zurfin ruwa, inda gaske kin ɗauki wannan, to ya kamata ki sa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, mataye da iyalansa, ahalinsa su zanto miki su ne ababen koyi a rayuwa. Mai tsafta ce ke ta kowane ɓangare. Kitso, 'yan uwa mata, da yawa daga ciki akwai waɗanda suke da buƙatan in mijinki mai son kawai ki fakin ɗin gashinki ne, babu laifi ki wanke ki riƙa tajewa. Idan za a ce mijinki ya fito busu-busu da shi, abin ya ɓata miki rai. In mai gemu ne, gashi Ustaz Ustaz, amma gemun kuma kamar an tara ƙudaje, ke baki tace mishi ba, ke baki sa shi ya tace ba, gashi nan dai ke ɗin ma kaman kumbo kaman katanta, ba ke ba ya shi, shikenan dama sai hali yayi daidai ake abota. Amma ki tuna cewa mace ita ce alƙiblan gida. Ko mijinki ƙazami ne, wallahi zaki sa shi ya tsaftan dole, da ɗabi'unki da kyawawan halayyanki da kowane irin abu da Allah ta'ala ya tanada miki, makamanki na yaƙi na ƙare dangi da suke cikin gida kuma da Allah ya baki, sai kin yi tasrifinsa, ɗa namiji sai ya dawo a kan cinyanki kamar yadda ɗanki yake zama a cinyanki saboda tsabar juyawa. Sai dai in ke ce baki ɗauki karantarwar Manzo sallallahu alaihi wasallama ba, ko kuma girman kai yayi miki yawa, kina ga ka ina yaushe zaka ɓata lokacinka, tunda an ce shi ɗa namiji ba ɗan goyo da zani ba ne, in ka goye shi ma zai je tsakiyar kasuwa ya ɓalle ya barka. To ya ɓalle, in ya ɓalle ki je lahira Allah zai baki zanin goyo, za ki samu goyo wanda yake gagarumi, tunda aljanna shine makomanki. Kar ki damu da duniya da mai duniya take ciki, za a yabe ki, za a zage ki, za a ce kin fiye kaza, wannan duk ba damuwanki ba ne. Allah ta'ala ya ce wala ya khafuna laumata la'im. Musulmi na ƙwarai, zargin mai zargi to shi bai hana shi aiwatar da al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce na gaba, ki kasance mai karatun Alƙur'ani, domin Ƙur'ani haske ne a cikin gidanki kuma hujja ne. Ko dai Ƙur'ani ta zama hujja a kanmu ne, dama mun san ko a gare mu. Menene hujja? Shine in kina karanta Alƙur'ani a cikin gidanki, kin samu kariya da tsari daga dukkan wasu irin iblisai wanda kika san su da waɗanda baki san su ba, wanda idonki yake iya gani da wanda idonki bai iya gani. Duka Allah Tabaraka wa ta'ala zai baki ladan abin da kike yi, saboda duk inda mala'iku suka zaga suka ji ana karatun Alƙur'ani, to sukan zo su kewaye gurin. In sun kewaye, cikin hadisi ya tabbata da cewa Manzo Allah ya ce rahama za ta sauka, nutsuwa za ta samu, Matsayi na ƙarshe kuma Allah zai ambace ki da ke da ahalin da kuke bitan Ƙur'ani ko ke kaɗai cikin waɗanda Allah yake so a ce Allah ya ambace ki a gurinsa. Mun san ambaton Allah? Cikin hadisin Annabi Jibrilu ya manzo Allah ya ce in Allah yana son bawa zai ce da Jibrilu, Jibrilu ina son wane ko ina son wanci, ka so shi. Shi kuma Jibril sai ya faɗa ma'ali samawati sab'a, sama na bakwai ɗin nan, sai ya gaya musu cewa ku shaida Allah yana son wane ko wacce, ku so ta. Su kuma su yi kuwa zuwa na shida, na shida har su su faɗa wa na biyar, biyar huɗu huɗu zuwa uku uku zuwa biyu biyu zuwa ɗaya. Sannan sai Allah kuma ya sa bayan sama na ɗayan sun ansa, kuma Allah ya sanya soyayyanki a doron ƙasa da halinki, ke dai bukatunki suna biya miki ba tare da kin san ta yaya Allah yake warware miki matsaloli ba. Darajar karatun Alƙur'ani, tuna Allah, manzo Allah ya ce ba ina nufin alif lamin tana matsayin harafi ba. Bismillahir rahmanir rahim kika ce a cikin gidanki, bita kike yi ko kuma muzakara ko koya ma yaranki ko kuma dai kawai domin ki zamto mai tilawa, kina da lada nawa kike da shi? Goma goma ne. To in kin haɗa Bismillahir rahmanir rahim harufa 19, kina da lada 190 daidai. To yar uwa, in kika karanta wannan, ai kin ga babban abin da ba abin da zaki samu a duniyan nan wanda zai fiye miki alkhairi fiye da dokoki, bin dokoki na Allah, azkarai tare da karatun Alkur'ani. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce haske ne a gare ki, ‘ya'yayenki da shiryuwanki a cikin gida shine taimakon da Allah zai muke shiryar da su duk inda suke a duniya. Idan kin zanto mutuniyar kirki a cikin gidanki, to wallahi Allah zai zame miki khalifa akan ‘ya'yanki, kina da rai ko baki da rai. Amma duk ƙoƙarin da kike yi, ko za ki faɗa musu ku yi, kar ku bar kaza kaza, amma ke abin da kike faɗa ba shi kike aikatawa ba, to ki sani cewa shi kuma Allah ba a mishi yan dabarbaru. Da haka baki ankara ba sai ki ga kuma naki duk yadda kike so ki juya naki ba zai taɓa juyuwa ba, saboda kin riga kin zubar da sharaɗi tun farko, kin watsar da wancan. Na uku ko na huɗu, malam ya ce ki sanya masa tufafi wayanda suke tufafin da za mu kira su kamar tufafin alharir. In an ce harir shine tufafi kawai mu mu ɗauka tufafi na ƙasaita. Mukan ce wai tufafin ganin sarki, ba sarki ba. Amma sarkin da muke faɗa mu muna nufin sarkin gari ne. To mu kuma a nan a darasinmu ba sarkin gari muke nufi ba, sarkin gidan muke nufi. Ai kowace gari da sarkinta, kowane unguwa da mai unguwarsu. Sabida haka mai gida a gidansa sarki ne, matan gida mu ne fadawan gida. Da haka muna da buƙatar sa kyakkyawan sutura, don duk lokacin da sarki ya dawo gida yana da buƙatar nishaɗi. Ya fita ya gaji, ya samu 'yan matsaloli, an samu wasu abubuwan da suka ɓata rai akan hanya, ta yiwu akan hakkinsa wani ma ya zage shi. Garin tunanin ya je ya kawo miki abin da zai miki amfani ko na abincinku, wani ya kawo mishi wani illa ko cikas, ko akan kuɗinsa ya masa abin da ba daidai ba. Yayin da ya dawo gida, a matsayinki na matar gida, sai muka ce dama uwar gida ke ce bafajiyar gida. Idan kina da abokiyar zama, ku ne fadawan duka. Kowace ta yi ƙoƙari ta ga ta samu kirari yayin da za a hutar da mai gida yayin da ya zo. Mun faɗa a darasinmu da ya gabata, in ba na manta ba, mun faɗi yaren mazaje alal aƙalli a ce suna da yare biyar. Mijin na yana yawan son surutu ko yawan magana, maganganu ne yake burge shi, to wani ba nan ne damuwarsa ba. Muka ce wani ta ciki ya fi kauri. Yaya matarsa take? Akan abinci ɗan ƙanƙani da ya kawo kuɗin shi kaɗan, ta iya tasrifin abinci kowane iri. Fulawa, ta iya tuwon fulawa, ta iya ɗan wake. Ɗan fulawan aka bata sai ta juya abinci ya kai kala 10. Ba wai za ki zauna ne baki iya komai ba sai abu nau'i ɗaya. Wannan ba tsarin ya mace ta ƙware ba ne. In mijinki abinci ne ya fi damuwa a rayuwarsa, to ya za ki yi ki juya abinci kowanne kala da iri daban-daban, kuma abinci kala ɗaya ba tare da ya ginsar ba? Tunda na ce abu kala ɗaya kullum yakan ginshi ɗan adam. Ba zai yiwu a ce kullum abu ɗaya yake so ba. A'a, in ma yana so, koya masa, yau ki yi wannan, ki ɗan yi wancan, ki gani. Cikin yana ɗan kakkau da kai, ya ji ya ɗan taɓa ya ɗan ji daɗi, gobe zai faɗa ciki. Haka rayuwa take. To bayan kin Samu iya abinci in mijinki abinci ya damu, wani kuma himmanki yake nema. Duk lokacin da yake kusa da yake cikin gida, ke ce bafajiyarsa, ki dawo kusa da shi. Ranka daɗe yana magana ana sauraron sa. Haka ne ya sha'anin mutane, ranka daɗe, sai a hankali. A wasu lokutan dole ne sai dai an yi jure, Allah ma dai yana taimakon ku. Ba dan ma Allah ya ka mutum mai ƙarfin tunani da nazari ba, ai ba za a share ba. Haka dai kaza kina ta ɗan langwaɓa shi, haka ake da buƙata, domin shi ne abin da yake so. Shi kullum ɗan adam idan akwai abin da yake damunsa a rai, idan ya samu abokin magana ya yi mishi magana, ko da bai ba shi shawara ba, sai ya ji ya sauka, zai samu relief a zuciyan shi. To ke kuma ya zo ya kawo miki damuwa, an ina sauwaƙe ha, ba wani magana kawai sai ko daga sai shikenan, sai ka ce abokin gaba. Gobe yaushe zai iya kawo miki damuwarsa? Sai ki ce ni ban san samunsa ba, ban san rashinsa ba, shi baka san farin cikinsa ba. Ke ce kika jawo baki san farin cikinsa ba, baki san bakin cikinsa ba. Domin ba yadda za a yi in dai har mutum zai zo da damuwarsa, ke ma ki yi wace kali da shi. Ba yadda za a yi a ce kuma wai dama kina so ki san me ya kunsa. Wallahi ko 'ya'yanki sai kin jawo su a jika, sai kin zama wani lokacin a matsayin ƙawa suke a gare ki, ƙawaye. To haka miji yake, yana da matsayin mahaifi ne. Wata rana dole ya zara ido, wata rana dole ya dawo matarsa abokiyarsa ne, aboki ne, wata rana ya dawo mata yaya ne. Haka dai rayuwar yake. Mata dole mun san sai da juyin juya hali, yau aka yi nan, gobe a yi can. Da haka yar uwa, sanya masa kayan kwalliya, kyale-kyale, kada ki manta da shafe-shafe, domin mun faɗa tun a darasin baya, shafe-shafe ke da kanki a matsayinki na 'ya mace, in kika yi kwalliya, kika kalli madubi, kika ɗana ɗauri, no respect ko baba ban ganka ba, sai da kanki ki ji tafiyar da kike, inda za a ce wai a ba mu kaza, ke kaɗan ki baya gudun kina taku, baki san lokacin da kike karairaya ba. Wannan haka halittan ya mace yake. Da zaran ta yi kwalliya, sai ta ji abu yana burge ta, yana ba ta sha'awa. Ma'ana ƙwayoyin hormones ɗin jikinta sun samu abin da suke so kuma sun ci. Gashi mun koro bayani, yar uwa, kuma lokaci ya mana irin halin nasa, amma da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala darasinmu na gaba za mu ɗora. Fatan mu Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu akan abubuwan da muke faɗi tsakaninmu da mazajenmu, ya zama alkhairi ne tsakaninmu da su abadan har abada, mu yi rayuwa ta aljanna. Aqulu qawli haza wa astaghfirullahi alazim li wa lakum, inna Allaha ghafurur rahim.
ببرك يا منى عمري إله الكون أوصاني، رضاؤك سر توفيقي وحبك ومض إيماني.
ببرك يا منى عمري إله الكون أوصاني، رضاؤك سر توفيقي وحبك ومض إيماني، وحبك ومض.
All across ocean and land,